Ne gare ni guda biyu masu muhimmanci, ka daure ka saurare su insha Allah. Bayani na farko jama'a, akwai wani tsari da muka sanya insha Allah wanda muke so mu tabbata shi a watan Ramadan. Tsari ne na karatun Alqur'ani. Wani tsari ne muka tsara, duk wanda yake buƙata zai zo rubuta suna a wajen mu. Mu haɗa shi da malami a riƙa yi masa karatu a watan Ramadan. Watan Ramadan wata ne da ake so a mai da hankali a karatun Qur'ani. Kisa na huɗu wannan tsari, mutum zai zo ya rajista a makarantar mu, sai haɗa shi da malami. Wannan malamin za ku riƙa yin karatun Qur'ani a tare. In ma ka riƙa yin sauka a wajensa, nazariya kenan, ko ka riƙa yi masa hadda, ko kuma ya riƙa yi maka karatu da tafsiri da tarjama, ya danganta da wanda kake buƙata. In ma za ku sauke Qur'ani a Ramadan ne, in ma za ku yi 30 a Ramadan ne, in ma za ku izib guda a Ramadan ne, kowa dai zai yi bakin gulgulansa. Wallahi kuma kaka yarda baka rubuta sunanka ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa hadisi, ya ce malaka Jibril ya addu'a guda uku. Daga cikin addu'ar da ya shine Allah ya tsine ma mutumin da watan Ramadan ya shigo bai yi abin da Allah subhanahu wataala zai gafarta mishi ba. To a yanzu a ko ina akwai media, akwai Facebook, akwai YouTube, akwai WhatsApp, a ko ina akwai karatu ta ko ina. In ka ce ma garin da kake babu masallaci, ba Qur'ani, ba malami, ba kai ba Qur'ani, akwai ta waya, shine online. Da haka wannan tsari duk wanda yake buƙata, mata ko maza, yara ko manya, ana rubuta su. Almuhim zaka rubuta ne sai haɗa ka da malami. Sai ka ce wa malamin ga abin da kake buƙata, zan fara daga guri kaza zuwa guri kaza, a koya min da guri kaza zuwa guri kaza. Kuma karatu idan Ramadan ya huce, idan kaga kana buƙatar ka ci gaba sai a ci maka gaba, idan kana buƙatar ka tsaya sai ka tsaya. Amma dai za mu fara wannan tsarin ne a farkon Ramadan. Mun kayyade abin da muke so mu ɗauka, da haka daga ya cika za mu dakata. Duk wanda yake buƙata ga lamba a sama, ga waga lamba a sama, kai magana ta WhatsApp, ta WhatsApp ba kira ba. Ka rubuta sallama a waga lamba, magana ta WhatsApp, an kare, sai a maka bayani. Sanarwa ta biyu jama'a, ko wani tsari da muka buɗe na almana islamiyya da boko a haɗe ta makaranta. To ita wannan tsarin akwai allin, akwai kuma a zahiri. Ma'ana makaranta ce, islamiyya ce kuma haɗe da boko. Yaro zai hadda Qur'ani wanda muna estimating cikin shekara 3. Sannan za a koyar da shi English, Turanci, iya rubutu da magana. Za a koyar da shi French, za a koyar da shi Arabic language, Larabci kenan. Haka za a koyar da shi da fasahar zamani da kwamfuta. Ka gane ko? To wannan tsarin akwai online, akwai kuma a zahiri a makarantarmu da ke garin Damagaram, ƙasar Nijar. Kenan ana turo yara, shi ma farko Ramadana zai fara. Ya danganta idan zaka rubuta yaron ka ne ta online ko kai ma babba kana so ka yi ta online, to akwai. Amma na zahiri na yara ne kadai, banda manya. Shi za a turo yaro ne, abincinsa da shansa, internat ta kwana ce, boarding school ne. A nan zai riƙa ci, zai riƙa sha, a nan zai riƙa kwana. Akwai islamiyyar su, akwai ɓangaren bokon su. Ita ma dai ga lamba. Ga lamba ita wannan za a yi magana insha Allah. Sai a yi mana sharing, la'alla wani zai fa'idanta insha Allah. A ci gaba da bibiyan mu. Ammar Abdul Mumin. Wassalamu alaikum.